Duniya a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne.
Gaskiya fa ko gaba ɗaya ni na rasa ma me zan ce saboda kina burge ni sosai fa.
To ai ka san ina son ka da yawa.
Gaskiya ne, ai ta wannan ne yasa ni gani gaba ɗaya bana iya komai saboda tunanin ki. Ko da yaushe ina tuna ki a zuciyata sai in ji farin ciki yana ƙaruwa a cikin.
Da Allah malam, minti ɗaya.
Allah ko?
Allah to ai san naki ne janyo.
Shiru.
Assalamu alaikum, barka.
Barka dai.
Wannan yanki.
Yayana ne.
Me haɗinka da yarinyar nan?
Abokina ne, saurayinta.
Sai ka. Allah malam, minti ɗaya. Yau, barka dai. Me haɗinka da yarinyar nan?
Budurwa ta ce.
To ka san mutuncin ya mace, ka zo ka nemi izini gurin iyayenta, ba ka tsaye da ita a waje kai tsaye. In dai har da gaske kake, ka turo min iyayenka. Allah ku bar ƙofar gidanku.
Mun gode. Na gode.
Duniya, duniya ta a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne.
Ga gangan tafiya jeji, kowa ya bi mu rana zai sha. Mu lallaba mu koma ta yamma daidai, mu gaida mutanen birni, mu gaida mutan ƙauye, ya fi daɗi inda magana jeji ce. Ina ma Goje yana nan, Goje na mahallan nasi, madugu uban jeji rana ta yi. Maza maza Goje na yalli, dan marayan zaki mai karo da masu iyaye. Shiga surkuki ga da Allah ka fito da kai Goje na yalli, Goje na mahallan nasi, na yi kiran ka ka ake halin. Zaki mai karo da masu iyaye, ka san gani ba kato bane ba sai dan gatan ƙwaya.
Hello?
Hello yaya. Shikenan ni yanzu abin da yaya yake min ya min adalci. Duk samari na idan suka zo sai ya dinga koransu.
To Hadiza, shi zai aure ki ne? Shi auren ki zai yi da zai hana samari su zo wajen ki?
Ita ce masu wai ni na kashe babanmu.
Kai, to in banda wannan datan ma da ta faru da hakan ma za ta faru ne? To kake da ma Hadiza. Ki yi haƙuri. Ni na san abin da zan yi. Ki yi haƙuri Hadiza. Zan zo ai.
To shikenan yaya. To sai ka zo.
Duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne.
Yaya, wurinka na zo. Me yarinyar nan ta ne Hadiza? Ka bi ka uzura a rayuwar yarinyar nan. Haba da Allah yaya. Ka hana ta aure? Duk wanda ya zo sai ka sallame shi, to kai zaka aure ta ne? Zaka iya auren ta kai? Mutuwan mama da mama ta mutu ai lokacin ta ne yayi. Kuma kowa lokacin sa ya ai shi ma zai tafi.
Haka ake yi? Ka uzura wa yarinya dan abincin da dan kuɗin abincin da kake bata, kuɗin kitso ma fa ba bata kake ba fa. Abincin ma fa bushashe ake bata fa. Abinci sau ɗaya a rana. Mage ce ita? Ita ce fa ta kashe mama ba fa. Lokacinta ne ta tafi. Kuma kowa za shi inda ta je. In kuma kai za ka zauna ba sai ka zauna a duniyar ba. Haka ake yi? To tun da ka hana ta aure, kai ba sai ka aure ta ba.
Ki san ɗanki ɗan mama ya kashe Labaran ba?
Inna lillahi wa inna, ban sani ba ranka shi daɗe.
Kana ina na ce?
Kamar ya?
Gashi nan ka san abin da kai ai. Yanzu ga 'yan sanda sun zo sun tafi da mahaifiyarmu.
Kamar ya sun kama mama? To ita ta yi laifin?
Yanzu kai ka zaɓi mahaifiyarmu ta shiga cikin musifa da kai laifin ka dawo?
Ai dole su sake ta. Tunda ba ita ta yi laifin ba.
Ana jina? Ka je gurin Lawali ka ce baka a kurkuren nan. Idan ya nuna maka ba haka ba, ka gaya masa ba da shi za a yi tafiyan ba. Ba shi nake son na yi tafiyan ba. Ba ji ko? Kawai ka ce motar kawai nake so. Motar kawai nake buƙata.
Kawai ita kaɗai zan zo da ita?
Eh.
Ba matsala.
Kai.
Mai gida.
Gabi.
Kamar ya Gabi?
Abba mai gida na nan?
Kamar ya oga yana nan? Ka zo da wani ɗaurin fuskar ka ɗaure kuma kana tambayar oga yana nan.
Rufe gidan Abba, Abba ba zan rufe gidan, rufe, rufe, rufe gidan Abba, Abba rufe gidan.
Me kaka?
Mai gida, wallahi wata matsala ce take faruwa.
Matsalan me? Me yasa ba za ka gaya min a waya ba?
To ai ba ta waya bace ba ne. Wallahi yanyana ta ce mai gida take neman ta ɗaga wallahi.
Ka tsallaka bara kai mun shiru. Yanyana wa? Ka wani za ka gaya wa yanyana ɗan rainin hankali. Da za ka yi min irin wannan? Kaga, kaga, na fuskanci burin ka so kake ka ɗaga ma hankali, kana son ka tayar min da hankali. Idan ba ɗan mama, idan ba zai wannan abin zai kawo silar rabuwa ta da kai ba, Allah ya tsina. Allah! Idan kai wasa wannan abin ya jawo yarfin da zaka shafa wa gidana ko, idan ba ɗan mama, in ban sa an halaka ka ba shege nake, in ya so in kawo ƙarshen alaƙa ta da ni da kai. Allah! Ka gani ko?
Mai gida, wata mace ce da liƙaf.
Abba! Je ka buɗe, je ka buɗe mu gani, amma ka tambaye wace ce.
Wace ce wai?
Hadiza ce.
Hadiza, wace Hadiza?
Ƙanwar ɗan mama.
Hadiza ce kanwar ɗan mama.
Hadiza. Buɗe mata ta shigo. Buɗe mata ta shigo.
Hadiza, ya aka yi?
Kaga, kaga kai, bar gidan nan.
To na ji mai gida, yanzu dan Allah a taimaka min tunda ba wanda ya san na shigo, a bani naira 10,000 kawai zan koma.
Abba, ba wannan 5,000 ya bar gidan nan. Ka gane ko? Idan ka sake da yau ka ƙara yin wani abu ba bisa umarni na ba, Allah ɗan mama, Allah ɗan mama, Allah yadda za ka jawo min bala'i ko idan ba sai na jawo ba, Allah ya tsine min albarka. Allah, Allah, bar gidan nan. Sai au, sai ma ka irga a baka kuɗi, in baka kuɗi sai ka irga. Bar gidan nan, ke fita daga gidana malama. Ai, ai, rufe min gida.
Dalla jika.
Da rabbana.
Ba wala. To kiri abale.
Aha. Gida jagwado ya bayyana, kaya sun sauka, amma na sallame shi ya juya ya ware.
Nawa ka bashi?
Dare 1001.
Kai, ba su yi yawa ba.
A hannu aka lissafin ya kama akan ma tafiya yana fushi saboda zalama ko dai na ce ma eh laifina ne, ni ne gadanci, lissafi ya ɓaci.
Da mai da mai ya zo da shi?
Akwai auda katan 11, sai gwazarma guda shida, sai jarkan mi anyo guda tara, sai kuma turaren wuta kwali huɗu.
Annan irin turaren wuta ne?
Wannan turaren wutan ne da mai gida, wanda mai danƙon nan mai iwa magi dunkulalle.
Gaske ce kenan.
Aha, shi.
To ka ƙirgi rabin dare, duk mutumin da ka san an yi wahala da shi, in dai ya shiga gonar ya yi aiki, ka gane, ka ba shi hakkinsa. Sauran kuɗin ka ajiye su a gurinka, kada ka sake ka kai kuɗi banki, saboda akwai 'yan matsaloli da suke neman su faru kwanan nan. Ka gane, kar ka kai kuɗi banki, ka ajiye su a gurinka. Sannan kuma ko da ka bar nan gidan da kanan zuwa kwana 2, kan ka kira ni a waya. Duk maganar da za ka gaya min, mi text message.
Na ji dai ban gane ba mai gida. Mai dai harka text message.
Yawwa, haka nake so.
Gidan nan lissafin naka dai tun da kace text message din ka buɗe min si ban gane ba. Da rabbana. Wala babu. Eh Sisko.
Abale.
Na ganka a wani guri, kakka kuma bari in kuma ganin ka. Raji.
Ba matsala, Abale.
Abale.
Mai gida.
Duk tafiyar da za ka yi, idan takalmin ya tsinke, kar ka yadda hancin.
Eh to shikenan, kana nufin dai ko da ya tsinke.
Gwaran ɗaure koda da kaba ne da in cire hancin.
Haka zancen yake.
Aha. Da rabbana.
Ba wahala.
Kayan fa?
Ina da gurin ajiye su.
Ƙarfe nawa za mu zo?
Ƙarfe 5 na asuba.
Inda rabbana.
Ba wahala babana. In ka zo ka kira wayata.
Wallahi ba da ya kalau ba. Ina fitowa sai na tsinkaye da gidan yaron nan kana baro.
Eh.
Ana ta shiga da miyagun kayayyakin da mu ba masu suke bata mana tarbiyyar yara. Ban yi ƙasa a gwiwa ba. Kawai sai na ɗauko waya. Sai na bugawa Assistant Commissioner of Police. Ne ta buga masa, ne ta buga masa, bai ɗauka ba. Muna idar da sallah, zaman da lazimi zan yi haka, kawai sai na ja bugo min waya. Sai na gaya masa, sai na ce to ta'adin yaron nan kana baro kuma abin ya fi kaji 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 kaji, sai na gaya masa abin ya faru.
Liman, wannan wani irin ƙetare iyaka ne? Wannan wani irin ganganci ne haka? Yaya abin da ya shafi unguwa ni ba za ka gaya min ba, sai ka tsallake ka je ka gaya ma'aikata? Ni ba ni da haƙƙi kenan a unguwata? Kawai saboda na haɗa ka da mutane? Wannan ya tsallake iyaka ne, tsallan baɗake ne wannan. Kuma kai bai kamata a ce ka yi wannan tsallan baɗaken ba. Kamata ya ka tsaya huruminka na limami. In ka samu rafkanuwa a sallah, ka san duk hanyar da za ka kwakulo ka gyara mana ita. Rafkanuwa ku ta unguwa ta masu unguwanni ce. Ya za ka min irin wannan abin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To yanzu idan na fahimce ka mai unguwa, kana nufin kenan idan kawai ni sai dan in yi gyara a sallah, ni bana daga cikin manyan da idan sun ga barna a unguwan nan za su gyara?
Idan ka gani ni za ka gaya wa. Ni yanzu in na ga kayan rafkanuwa ba kai zan gaya ba a sallah ka gyara? Dan me ni ba za ka gaya min ba? Liman, wannan ba daidai ba ne ba. Wani irin zama muke da ku? Ka je kawai. Ai ka gama da mu.
To shi kenan.
Inna lillahi wa inna raji'un. Wannan liman, wannan liman, wannan liman.
Duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne. A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne.
Alo?
Yawwa, kana baro. To kai maza maza wannan kaya da kuka sa aka riƙa shiga da shi cikin gida tsakar dare. Maza ka san yadda za ka yi da su. Munafukai sun gani, an kuma sanarwa hukuma.
Yanzu yanzu?
A yanzu aka zo ake gaya mana.
Yanzu?
Za mu yi zancen, ku dai san matakin da za ku ɗauka.
A ni bana gidan ma, ina Zaria ai. Ni bana nan, ina Zaria. Na gode yallaɓai, na gode yallaɓai. Na gode yallaɓai. Hello, ya wale. Da Allah ina son shatan mota zuwa Kano. Yanzu yanzu dan Allah. Mu haɗu da kai akan gadon nan ta Zaria. Maza maza ka ɗauko mun shatan mota. Maza maza yanzu yanzu. Yanzu yanzu. Ta ina lissafi na ya dace ya fara ne? Dan ka san shi lissafi lissafi ne, aka san lissafi rashin lissafi ne a gurin mara lissafi, in ji mai lissafi, lissafi lissafi lissafi, yaran malam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ajrabil lahi salatin da'imatin bidawa'illahi.
Hello, mai gida.
Hello yaron malam.
Na'am.
Ina littafin ka?
Yana gida.
To dama ashe baka zuwa da littafi idan ka wa yaran nan karatu?
Ka san yaran yanzu akwai saurin fahimta ne.
Ka maza maza ka je ka ɗauki littafin ka je ka buga musu karatun zuku.
Eh.
Saboda so nake su sauri su sauke a yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A karanta a yau kuma a haddace a yau. Tabdija.
Karaji na yaran malam, saboda in ba su sauke ba korarsu za a yi daga makaranta. Yanzu ma Awa 3 yayi yawa, yaron malam. Ina son nan da awa 1 dan Allah, yaron malam.
To ba matsala, bara a yi duk yadda za a yi.
Yaron malam, hakan shine samun zaman lafiya ta kuma zaman lafiyanka.
Yau fa gidan harƙalla ta kace.
Lissafi, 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 lissafi.
Inda rabbana.
Ba wahala. Ka san ruwan kogi idan ya keto tare selin layi, babu wanda ya isa ya tare shi. Ita kuma korama a tsaye take cak. Ina son yanzu maza maza ka tafi filin korama. Na ji an ce ta yi fushi, tana fito da ruwa, tana neman taimakon ta hanyar da za ta fita. To ina so maza maza ka je ka tare mun ruwan. Kada ka sake ka shiga cikin ruwan saboda na san da mai kilago a ciki. Kana shiga zai kama ka. Don haka kar ka sake ka shiga. Dan in ya leko za ku iya magana da shi nesa nesa. Maza maza yanzu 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 yanzu, dan basi. Lissafi, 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 lissafi.
Wani masifa kuma da ta zo mana kenan?
Ya sa wannan yaron wai mai wayarsa ta ne. Alo kai, ina ka sa wayarka ne? To maza maza ka je ka ɗauki wayarka. Miƙa masa wayarsa ka rufe min gidana.
Kuma gefe ka sa wa ruwan nan ido.
Saboda ina tunanin ruwan zai fi ƙarfinka. Idan ya matsa sai ya fito kafin na ƙaraso, to ka ɗauki dutse ka jefi mai kilagon in ya yi yunƙuri har na ƙaraso. Ba ka gari wa ka gani a ƙofar gidana?
Ba kowa ya dan basi ne kawai.
To kana ji ko, maza maza ka je ka tashi Gabe da Susko. Ina ka wanda aka kawo a daren nan?
Eh.
To maza maza ku ɗauki igiya ku hau da shi sama. Idan ba ku gama ba har ka ji ɗan basi ya kira wayarka, to ku kunna wa gidan wuta, gobara ta tashi ku yi ihun gobara.
Kai?
Ina ruwanka, abin da aka ce kai shi za ka yi.
Ok to.
Hello ɗan basi, kar ka sake ka bar ariyar. Ka jira ni har in kira ka. An kawo motar? Yanzu kana kan gada? Daga nan.
An basi ware kawai, ruwan na ya fi ƙarfinka, maza ka bar gurin.
Allah ya daɗin tsira ala absa shugabanmu Annabi Muhammadu da alayensa da sahabbansa da aminci amincewa.
Awwal ma yajibu.
Farkon abin da ke wajaba a bisa baligi, wato ya inganta imaninsa, sannan ya san abin da zai gyara da shi.
alal mukallafi tasrihu imani, summa ma'rifatu, ma yaslu bihi, Farda aini, ka aqamu salati,
Farillan ainihinsa, kamar hukunce-hukuncen sallah da na tsarki, da na azumi, yana wajaba a gare shi.
wa taharati, wa siyami, wa yajibu alaihi,
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Tijjani Abdullahi Asase, producer shirin fim din A Duniya.
Duk masu son tallata hajar su a cikin shirin fim ɗin A Duniya, ka rubuta text message ta wannan lambar.
Idan kai text, to mu za mu kira ka mu karɓi hajarka da kake da buƙatar tallatawa. Mun ɗauki mataki na shari'a kan duk mutumin da ya ɗauki dukiyar mu yake sarrafa ta don biyan buƙatar kansa. Sannan ina kira ga masu abokanan aiki masu downloading.
Allah Subhanahu wa ta'ala yana yafa komai, amma banda haƙƙin wani.
Idan kana da buƙatar kayanmu, ka neme mu ta wannan lambar, ka rubuto mana text message, kuma kayanmu ya ƙaraso gare ka ko ina kake. Kafin ma mu ɗora a kan shafinmu za ka same shi. Za mu ɗauki mataki na shari'a, a kiyaye.
Guji ciyar da kanka da iyalinka haramun.
Mun gode a koyaushe. Naku producer fim ɗin A Duniya.
Kai, kowa ya gudu daga ciki, kowa ya ware.
Menene so? Ki faɗa min yar uwa, na kamu da shi ya saka na haɗimuwa. Shin mene so? Ki faɗa in ji, ka so a so a cire ka a damuwa.
Na baka umarni, ka bijire mini. Na kyautata maka, ka muzanta mini. Na faranta maka, ka bakanta mini. Ka nuna min cewa baka ɗauka a bakin komai ba.
Ka bin umarnin mahaifinka mana.
Tashi ka fita min daga gida. Kuma daga yau baka sake kira na da sunan mahaifinka. Babu ni babu kai har abada.
Menene so? Ka faɗa mini ɗan uwa, na kamu da shi ya saka na a ɗimuwa. Shin mene so? Ka faɗa in ji, ka so a so a cire ka a damuwa.
Kaga malam, ka yi tafiyar ka domin ni matar aure ce.
Gaskiya kin yi mini kuma ina son ki.
Tsakanina da kai babu ƙarya.
Gaskiya.
Jinsi 2020. Ku neme shi a wajen 'yan downloading ko kuma ku tara akan tashar mu ta YouTube mai suna Ɗan Buzu Studio. Sannan ku tabbatar kun yi subscribing, sannan kun danna ƙararrawar sanarwa ƙyalan.